Barakatuhu 'yan uwana masu albarka. So zan nuna mana yadda za a yi KYC a cikin Bee Network. Wato Bee Network ɗin nan gaskiya kada ku yi wasa da shi. Abu ne wanda in sha Allah muna sa ran akwai alkhairi mai ɗimbin yawa a ciki. So Bee Network, ni ma dai yanzu zan fara KYC kamar yadda suka ce dama on 27 this month za a saki KYC. So ga shi nan, bari mu gani. Da farko in ka za ka yi, za ka zo nan profile. So wannan dukan mu koya za mu yi. So sai mu zo, in ka zo profile ɗinka, ga shi nan, sai ka danna ga shi nan KYC verification. Ka danna KYC verification, ga shi nan, nan sun ce mana continue. Bari mu gani me suke buƙata. So ga shi nan abubuwan da suke buƙata: na farko akwai identity document, ID card kenan, akwai face authenticator, sai ɗaukan fuska kenan, akwai kuma result notification. So bari mu gani, sai mu danna continue. Muka danna continue, ga shi nan sun ce take a picture of your passport. The picture shall be. Ga shi nan passport ne, bari mu gani. To bayan na ɗauki hoton ID card ɗina, sun nuna min inda zan sa ID card, na ɗauka. So yanzu ga shi nan na gaba shine face authenticator, shi ma bari in yi shi mu gani. So shi ma wannan sun nuna min in ɗauki fuska na. Bayan na ɗauki fuska, fuskan wajen ɗauka za su ce maka kaɗan motsa kanka, ka motsa kanka, ka ƙyafta ido. Bayan ka ƙyafta ido, ka buɗe baki. So daga nan zai ɗauku. So bayan na ɗauka shine ya nuna ga shi nan complete. Bari mu danna complete mu gani. So ga shi nan ya sa in progress. So sai mu jira har lokacin da zai buɗe. Ina kamar sun sa zai kai 2 weeks time kafin a gama, ya zamanto in yayi yayi, kuma bai yi ba su nuna maka bai yi ba. Na gode.